Wanda don haka a fa'idantu a ciki.
Na'am.
Muna cikin zamanin sanyi wanda dare ya fi yawa fiye da rana.
Na'am malam. Mm.
Salihin mutane, mutanen kirki, mutanen da suke tunawa bacci na gabansu shine kabri, wanda mutum an kwanta da shi ko juyewa ba zai iya ba, zai shekara 1000 na kwance ba zai iya canjawa ba, ba farkawa, ina gabanmu. To shi an rage bacci na nan duniya.
Mm.
Shi sa hikima musulunci lokacin da daɗi bacci ke da daɗi, sha ce da kai a salata khair minan nawm.
Na'am. Na'am malam.
Ka tashi, sallah ya fi bacci a rayuwanka a nan duniya, rayuwanka a lahira.
Mm. Mm. Na'am.
Ina masalihin mutane, bayi Allah maza da mata, a amfani da wannan zamanin.
Mm.
Wasu suna ganin daren arha, sha ta bata lokaci da kallace-kallace da abin da bai dace ba, da raya baccin ba, da raya daren baki ɗaya da kallon bol da fina-finai, kuma a waye gari ranan ba yawa, kuma ba dama samu yin bacci gamsheshe.
Mm. Na'am. Haka ne. Haka ne malam.
Ina mai amfani da wannan daren
Mm.
bayan an biya bukatu, a yi bacci da wuri don a sami kiyamun laili, wanda kiyamun laili, sallan dare, siffa ne da mutanen kirki, siffa ne da annabawa, siffa ne da salihan mutane, siffa ne wanda muke suke buƙata su hadu da Allah lafiya.
Mm. Na'am.
Shi sa sallan dare shi ke koya mutum ikhlasi, yi aiki don Allah a cikin duhu, ka saya kana gaya wa Allah bukatunka. Ga dare da mutum ya tashi ƙarfe 3 yanzu, ƙarfe 4, 4:30, tun wannan lokacin ma alfagir bai keto ba.
Mm.
Hadisi ya tabbata, ummana na Aishatu ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ikan sai a dare wanda in kana jin kukan kirjinsa, kukan da yake yi kamar tukunya ne yake kan wuta yake tafarfasa. Me annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake buƙata?
Na'am. Mm.
Kauna ne Allah yana son sa, yarda ne Allah ya yarda da shi. Amma abin da yake cewa, afala akuna abdan shakuran, duk abin da Allah ya mun, shi ba zan kasance in gode masa ba.
Mm. Mm.
To mu bam san ko ina muke ba, yardan ma bam samu ba tuku. Ta kaka zama yi bacci kamar arnan da waɗannan darare masu albarka, mu raya su da kulle-kullen ficina, mu raya su da fasadi, da rana kuma muna tabbaci ba mu shuka alheri ba.
Allah ya kyauta.
Waɗannan dararen al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyi kiyamul laila a ciki, wanda Qur'ani na faɗa, inna nashi'atal laili ashaddu wata wa aqwa mukila.
Mm.
Ko ba haka ba ne malam?
Mm. Haka ne, hiya ashaddu wa aqwamu qila.
Dare shi ke sa mutum tsayuwansa ya samu tabbatattun tsayewa, wanda lokacin sa zuciyarsa farak, zuciyarsa abu ɗaya ke fuskantar ubangijinsa da ihlasi, da mutum ke karansa, ke kukansa wajen ubangijinsa gurgudu abin da Allah ya hora maka.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Fatiha ka karanta, ka kare kul huwallahu, ka yi ruku'i, ka yi sujada. Kasratu sujud ina sababa mutum shiga aljanna.
Allahu akbar.
Ba ka haddace Qur'ani ba, akwai wayoyi yanzu koyi Qur'ani a ciki, ka karanta fatiha ka buɗe ka ta karantawa.
Na'am.
In baka iyawa ba, ka gama fatiha ka karanta kul huwallahu da kul a'udhu birabbil falak, surori ne masu girma, ka kara ka yawan yin sujada.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.